Bismillahirrahmanirrahim. Anaya kashi na 10. Rasa ya zan yi ne, gashi duk muna jin yunwa. Ruwan shinkafa na ɗora na dafa mana, gashi babu POS a kusa da mu ko banki wanda zan yi tunani ko in je can in cire kuɗi. A maƙotanmu na samo mana magi da yaji muka ci abincin. Bayan mun gama cin abincin muka fara gyaran gidan wanda ya kaca-kaca. Kayan da muka san Daddy zai buƙaci ganin su in ya dawo. Sai da muka gyara gidan ya tsaf kamar ba shi ne aka fata-fata ba. Hutawa muka zauna muna yi. Ƙarar motar Daddy ita ta ja hankalinmu har muka fahimci cewa ya dawo. Muna nan tsaye a falo ya shigo. Kallo ɗaya za ka yi ma fuskarsa ka tabbatar da cewa ransa a matuƙar ɓace yake idan ya haɗa fuskar nan kamar hadari. Kallon mu yayi ɗaya bayan ɗaya, sannan ya bi falo ɗin da kallon mamaki ganin yadda ya koma. Juyowa ya kalle ni ya ce, "Me ya faru ne na ga falon ɗin nan ba yanda na bar shi ba? Kuma ina antinku? Tun ɗazu ina kiran wayarta a kashe." A hankali na fara labarta mai abin da ya faru. Kafin in kai aya na ji saukan mari akan kunci na wanda har na manta yaushe rabon Daddy ya bige ni. Kuka na fashe da shi don na kasa cewa komai. Faɗa Daddy ya fara min yana cewa, "Wawuyar banza kawai, ban ga amfanin ki a gidan nan ba. Ta ya za ta kwashi kaya haka tafi amma ki kasa hana ta?" Faɗa ya dinga yi har abin ya bani mamaki. Kai, wannan abin ya wuce ban mamaki sai ban tsoro. Fita yi daga gidan cikin ɓacin rai. Shi kan shi Daddyn ya ma rasa mai ya hau kan shi haka far ɗaya ya yi mun duka. Gu ya samu ya fakin, dafa kan shi wanda ke sara masa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga ni gare ka, wai me ke damuna ne haka?" Girgiza kan shi kawai yake yi dan ciwon kan yana son ya fi ƙarfin shi. Daura kan shi akan sitiyarin motar ko zai ji sauƙi, amma ina, abu sai karuwa kawai yake yi. Shi kansa bai san me yake damunsa ba haka, bai san me ke damunsa haka ba. Gaba ɗaya lokaci ɗaya ya canza. Yaushe da wanda ya ɗaga hannu ya daki ɗaya daga cikin yaransa? Ai shi har ya manta, amma gashi yanzu ya daki Anaya. Ni ko Daddy na fita na zauna na fara kuka kamar raina zai fita. Ban taɓa jin haushi da bacin rai abin da Daddy ke min ba sai yau. Kallo na Maryam ta yi wacce jikinta ya sanyi ta ce, "Anti Anaya, dan Allah ki shiru, ki bar kuka, ki yi haƙuri." Kallonta ne da idanun da suka kaɗa suka yi ja saboda kukan da na sha. Na ce mata, "Haba Maryam, ta ya Daddy zai rinka min haka? Mai na masa da zafi haka a rayuwa ta da ya tsane ni? Sai ka ce ba ni shi ya haife ni ba. Wallahi na gaji da zaman gidan nan, barin gidan nan zan yi in huta ma rayuwata." Kuka Maryam ta fashe da shi tana cewa, "Dan Allah Anti Anaya, kar ki tafi ki bar mu, kar ki bari shaiɗan ya miki mummunan huɗuba, dan Allah ki yi haƙuri." Shiru ne ba tare da na ce mata komai ba, dan duk maganar da zan yi yanzu na san saboda don haka ba zan ce mata komai ba. Amma ba zan ci gaba da zama da Daddy ba dan na san kaɗan daga cikin aikinsa in ya dawo ya ƙara mun wannan mummunan dukan. Tunawa nai da at any time zai iya dawowa ya sa gabana ya fara faɗi. Hankali na ya kai ƙololuwar tashi. To ni ya zan yi yanzu? Na ban na lalace. Wani idea ne ya faɗo min a raina. Kiran wani classmate ɗina wanda shi ma daga Port Harcourt aka yi ma mahaifinsa transfer zuwa Kano. Ɗauko waya na a ɗaki. Na daɗe ban kira Khalifa ba. Searching number ɗinsa na fara yi, unfortunately ban ga number ɗinsa ba. Rasa yaya zan yi ne, ban san wani mafita kuma. Tunawa da Nafisat ne, classmates ɗinmu, yasa na kira ta, dan yarinyar tana da zumunci sosai, muna yawan waya da ita tun bayan barowar mu can ɗin. Tana ɗagawa daga side ɗinta ta ce, "Aisha, sai yau kin manta da mutane, in ba ni na kira ki ba ba kya kira na." Dan murmushi na saki mai sauti wanda iyakarsa fuska ne. Na ce, "Haba Nafisa, dan Allah ki yi haƙuri, abubuwa ne suka min yawa, amma insha Allahu zan gyara." Dariya ta ce, "To Allah ya sa." Ƙasa nai da muryata sannan na ce amin, kafin nan na ƙara da cewa, "Nafisa, dan Allah in kina da namba ɗin Khalifa ki dan turo min, ina son magana ni da shi." Cikin mamaki ta ce, "Lallai Aisha, ashe ba ni kaɗai ba ne ba kya zumunci da ni, har da Khalifa. Gaskiya baki kyauta ba, ki gyara." Murmushi ne mata nace, "Insha Allah an samun ta yi da to Allah ya sa, Allah ya sa, bari in turo miki da shi." Godiya na mata sannan na tsinke wayar. Zaman jiran namba ɗin ne sai da ya kai kusan mintuna 10 kafin ta turo min. Saving ne a wayata. Tunda na yi saving namba ɗin nake kallon screen ɗin wayata, sai na kai hannu zan kira sai kuma na kasa kira. Daga baya na rasa yaya zan yi, ji nake kamar in na faɗa mai abin da ya faru ba zai taimake ni ba. Tunawa da yanda yake taimako na a Fatakwal yasa na ji ƙarfin gwiwan kiransa. Dialing number ne har yayi ringing ya katse ba a yi picking ba. Ƙara kira ne, nan ma shiru. Sai da mai kira ya kai sau 5 kafin aka yi picking. Muryar sana na jiyo yana faɗin, "Assalamu alaikum." Amsa masa ne da alaikas salam. Cikin mamaki ya ce, "Aisha Anaya, ke ce? Dama baki manta da ni ba." Dariya ne na ce, "Haba Khalifa, dama kana tunanin zan iya mantawa da kai da kuma gudunmuwar da ka ba ma rayuwata?" Murmushi ya saki ya ce, "A yanzu ya kike a gida, ya su Daddy?" Murmushi ne ce, "Suna nan lafiya kalau." Cikin fara'a ya ce, "Masha Allah, ina su nemi ƙawata ba ta magaisa?" Fashewa kawai ne da kuka, ban san me yasa ba, ko sunan Sulaiman aka kira ba na iya jurewa. Allah sarki, Allah baya barin wani dan wani ya ji daɗi. Na san da a ce Sulaiman na da rai wasu abubuwan da ba za ta yadda amun ba. Labarta mai yadda Sulaiman ta rasu ne dan ba zan manta ba. Lokacin da muke Fatakwal yana matuƙar son ta. Santa.
San duk abin da ya samu sai ya kawo mata. Wasu hawaye ne suka sauka akan fuskar Khalifa. Hakika rasuwar Sulaiman ta dake shi, dan bai taba tsammanin ko kawowa ba. Hawayensa ya share, sannan ya mata ta'aziyya. Bayan sun gama ne ya labarta mai abin da ke faruwa. Hankalinsa ya tashi jin cewa ta ce za ta bar gidan. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Kin san Wudil makaranta?" Girgiza kai kawai ta kafin ta ce, "A'a, ban sani ba." Ajiyar zuciya kuma saukewa tare da cewa, "Abin da za a yanzu shine ki samu abin hawa ya kawo ki. In kika zo zan ba da kuɗin." Godiya ne mai sosai, sannan na sauke wayar daga kunne na. A hankali na ɗauki hijab ɗina ba tare da su Maryam sun farga ba na bar gidan. Kasancewar ban taɓa fita ba ko na je wani guri ni ɗaya ba, sai abin ya sake sa ni cikin tashin hankali. Gabana dukan uku uku kawai yake. Allah gani, Allah ga ni gare ka, Allah ka taimake ni in isa gun nan lafiya. Gaba ɗaya tsoro ya darar mu, so nake kawai na ganna a gida, amma wata zuciyar ta ce min kawai ki tafi. A yau na ci gaba da tafiya cikin tashin hankali, kwata kwata ban san ko ina a Kano ba, tunda wannan shine karo na farko da na fara zuwa. Da kwatance da tambaya har na isa tasha. Ina zuwa na tadda motar da zan hau saura mutum ɗaya ya cika. Na haka ni ce cikon hawa ne. Kafin na kalli direba ɗin na ce masa, "An ce sai an je za a ba da kuɗin." Juyowa ya kalle ni kafin ya ce, "Daidai Wudil makaranta za a sauke ki?" Ajiyar zuciya ne kafin na ce, "Eh." Juyawa kawai kafin ya ja motar. Muna isowa na kira Khalifa na sanar masa cewa ga mun nan mun iso. Fitowa ne sannan ya zo ya bayar da kuɗin. Wasu classmate ɗina mata na ga sun iso inda muke, da yake ni har yanzu ban fara makaranta ba. Ɗakin su suka nufa da ni dan a makaranta suke da zama. Gabana har yanzu faɗuwa yake yi, dan gaskiya ina cikin tashin hankali. Kwata-kwata hankali na ya kasa kwanciya, na kasa sakin jikina a gunsu, sai faɗa suke min akan in sha ko ruwa ne, amma na kasa. Babu abin da ba su siyo min ba, tun daga cin abinci har zuwa kayan makulashi, amma na kasa cin komai. Tashin hankalin da nake ciki ne yasa na fashe musu da kuka kan cewa ni dai gida zan koma. Sosai nake kuka akan ni dai a gida zan tafi. Hankalinsa ya tashi, gashi kuma dare yayi, dan lokacin ƙarfe 8 na dare yayi. Rasa yadda su Zainab za su yi ne yasa suka kira Khalifan suka ce mai na faƙi zama tun da sai kuka nake yi, ni zan koma gida kuma na ƙi cin komai. A take Khalifa ya zo gun. Fitowa muka yi, har yanzu kuka kawai nake yi, na kasa samun nutsuwa da salama a cikin zuciyata da gangar jikina. Sai yanzu nake da na sanin fitowa ta gida da ni. Yanzu ya zan yi? Na shiga uku, dan wallahi ba zan iya komawa gida ni kaɗai a wannan yanayin ba. Ban saba da fita ni kaɗai ba. Na bani ni Anaya, wace tsautsayi ce ta sa na baro gidanmu, gidan iyayena? Katse min tunani Khalifa yayi lokacin da yake cewa, "Gaskiya ba zan iya saka ta a mota a wannan daren ba. Ba fa ta san ko ina ba, ko wata 3 ba su dawowa garin nan ba." Ni sai ina tsaye duk na bi na tsure. Su kuwa mafita kawai suka tsaya nema min. Salim, wani abokin Khalifa da ke makarantar ne, ya ce, "Yawa, akwai wasu abokai na da za su koma Kano da daddaren nan, bari in musu magana sai su sauke ta a gida." Haka kawai na ji gabana yayi mummunan faɗi. Tunda suka iso gun na ji gaba ɗaya bana jin daɗin jikina, komai ya ƙara kwance mini. Kallo na Zainab suka yi, sannan suka ce, "Ki je mana." Hawayen da tun ɗazu nake riƙewa ne sun zubo mini daga cikin idanuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai abin da nake iya furtawa jin yadda faɗuwar gabana yake ƙara tsananta. Kallon Zainab ne nace mata, "Zainab, tsoro nake ji." Dafa kafaɗa ta ta ce, "Anaya, ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru. Tunda kika ga Salim ya haɗa ki da su, tabbas ya san managarta ne su, shi yasa." Girgiza kai kawai ne dan na rasa dalilin da yasa nake jin kalan wannan sudden change din a jikina. Tambayar kaina na fara yi, wai mai ke shirin faruwa da ni ne? Mai zai faru da ni? Allah ka sa komai ya zo min da sauƙi. Khalifa da kanshi ya buɗe min motar. Kallo ɗaya zaka yi ma motar ka tabbatar da cewa mai tsada ce. Tinted glasses ne da motar, don haka ba mai iya hango komai da ke cikin motar har da mutanen da suke ciki kuwa. Haka dai na shahada na sa kafa na shiga motar. A sassanyar kamshin da ya doki hanci na ne shine yasa na lumshe idanuna. Zama na gyara a bayan motar. Sallama sallama su Zainab suka yi min tare da fatan isa gida lafiya. Cikin tsoro na an samu su tare da godiya. Ce min suka in tabbata na kira su idan na isa gida, don ganin yadda hankali na yake a tashen nan. An samu su na kuma yi, sannan suka juya muka bar cikin makarantar. Mutane biyu ne a motar, da wanda ke driving din da ɗayan. Kallon bayan su ne dan shine kawai nake iya gani. Sanye suke da T-shirt wanda aka rubuta sunayensu a jiki, wanda hakan ke nuna min graduation suka yi. A jikin rigar mai driving din na ga an rubuta Faruk, yayin da ɗayan abokinsa aka rubuta Haidar. Wannan mutumin shine ba zan iya mantawa da shi ba a tarihin rayuwata ba. Ya yi min halacci, ya so ni, ya ƙaunace ni. Ku dai ku ci gaba da bina dan da sannu zan warware muku komai daga cikin soyayyar mu. Faruk ɗin fari ne sosai, irin dai wannan farin da kuka sani mai kyau, yayin da kuma Haidar wankan tarwaɗa ne amma kyakkyawa ne ajin farko. Irin mazan nan ne da suke matakin first class handsome, duk kuwa da cewa ba fari ba ne. Gabas da motar Faruk ya yi ƙoƙarin yi. Kallon shi Haidar ya ce, Allah in kiraren nan yana gogar motar nan shi nake yi kamar fatan jikina yake guga. Dariya Faruk ya tare da cewa, "Saboda kana ƙaunar motar da shi ya sanya." Hakan da Faruk ya faɗa ne yasa na fahimtar ba motar sa bace ta Faruk, ta Haidar ɗin ce. Ni dai shiru na tun da na shiga motar. Juyowa Faruk ya kalle ni tare da cewa, "'Yan mata, ba kya magana ne?" Haka nan na ji wani azababban kunya ta kama ni ta yadda har na shigo motarsa amma ban iya ko da gaida su ba. A hankali cikin sanyin murya ta na ce, "Ina wuni?" Amsawa kawai ba tare da ya kuma cewa komai ba. Haka muka ci gaba da tafiya a bazata na tsinkayi muryar shi, wanda tunda muka fara tafiya sai da ya kai sai ɗaya kawai yayi magana, sau ɗaya kawai yayi magana, ya ce, "A miƙo min leda a bayan mota." Shiru nai, na ma rasa mai zan ce. Ni dai bai juyo ya ce ba ni leda a baya ba. Cikin miskilancin da na laƙaba mai, ya juya ya kalli Faruk ya ce, "A miƙa min leda a baya." Murmushi Faruk ya yi sannan ya juya ya ce, "Dan Allah ɗan duba min leda a bayan motar nan." Hannu na sa na tattaɓa, ban ji ba leda. Juyowa ne na ce, "Ba leda." Ba su kuma ce min komai ba. Muka ci gaba da tafiya. Khalifa ne ya kira ta wayar Haidar ya ce a bani wayar za mu yi magana. Yana ta nema na bai samu ba. Miƙo min wayar kawai ba tare da ya ce min komai ba saboda tsabar miskilanci. An sa muka yi magana da Khalifa kafin na mai sallama na sauke wayar. Miƙa mai ne, hannu kawai yasa ya karɓa ba tare da ya ce komai ba. Ci gaba da tafiya muka gani ne Faruk ya ɗauko sigari ya kunna. Hankali na ne ya tashi dan babu abin da na tsana kamar warin sigari, ko kaɗan bana ƙaunar ta. Zuƙa ya fara yi yana buso hayakin. Hankali na bai ƙara tashi ba sai da na ga ya ba mu Haidar a baki. Cikin tashin hankali nace, "Dan Allah ku bar shan wannan sigarin, bana son warinta, in na ji hankali na tashi yake yi." Haƙuri Faruk ya fara ban tare da cewa, "Dan Allah ki yi haƙuri." Ni dai shiru ne ban ce komai ba. Haidar ne ya amshi sigarin sannan ya sauke gilas motar ya saka hannunsa a waje yana sha. Warin ne yake juyewa yake ƙara buga min hanci na. Nan da nan na ruɗe dan bana son ta ko kaɗan. Jiyo muryar sannan yana cewa, "Ke mun miki kara ma da yawa." Shiru ne ina ƙara tsurewa. Kallon sa Faruk ya ce, "Wallahi kuwa dude, mu muka ɗauko ta a motar mu muna shan sigari kuma ta yi magana muka bata haƙuri muka fita da shi daga motar. Ai mun mata kara ba kaɗan ba." Dariya kawai Haidar ya saki, wanda hakan ba ƙaramin mamaki ya bani ba. Faruk ne ya ƙara da cewa, "Ko da yake ka san mu Katsinawa kara ce da mu." Hakan da Faruk ya faɗi ne yasa na fahimci da a from Katsina State. Abin mamaki na ji ya ce, Mun duba min leda a baya again." Mamakin abin ya bani sosai dan yanzu ya ce a duba kuma na duba ban gani ba, yanzu kuma ya ce in ƙara dubawa. Ƙara dubawa ne da kyau sannan na ce mai babu leda a ciki. Ci gaba da shan sigarin sai unexpected na ga ya juyo ido cikin ido ya kalle ni. Da sauri na dukar da kaina ina jan salati dan na sha bige ni zai yi dan na ce bana son warin sigari. Ji nake idanunsa yana yawo a kan fuskata, wanda hakan ke ƙara mun faɗuwar gaba. Juyawa ya kalli Faruk ya ce, "Tut, kaga wasu eyes kuwa?" Dariya Faruk ya ce, "Ni ma abin da ya burge ni kenan da idanuwanta da voice ɗinta." Surutu kawai suka fara yi, wanda hakan ya ban mamaki sosai. Har tambayar kaina nake yi, dama yana surutu haka? Amma ɗazu sai shan ƙamshi yake yi. Muna gab da Kano suka ce min dan Allah za su tsaya su sai abinci a restaurant. Gu suka samu suka yi parking a motar suka bar ni suka shiga. Ba su daɗe da shiga ba suka fito. Kallo na Faruk ya ce, "Ki zo ki ci abinci." Murmushi na musu na ce, "A'a, na gode." Su ma ce min suka yi gaskiya a'a ko drink in sha. Nan ma an sa ɗaya ce wato a'a. Hatta ruwa sai da suka yi min tayi shi ma amma na ƙi sha. Sun yi mamaki matuƙa yadda na ƙi karɓar komai daga gunsu. Haka suka shiga suka ci abincinsu suka fito. Bayan Faruk ya tada motar ne Haidar ya juyo ya kalle ni, ce min ina da ƙawa mai irin muryata in bashi ita. Kallon mamaki na mai kafin na yi murmushi na ce ina da ita. Da yake akwai wata friend ɗina Rufaida sunanta, Rufaida sunanta, fara kyakkyawa, ga murya ga kuma idanuwa ita ma. Ɗauko wayata ne na kira ta, na saka wayar a handsfree tana picking. Na ce mata, "Rufaida, wani ne ya ce yana son ki." Kwashewa da dariya kawai ta kafin ta ƙara wani magana kuɗin da ke wayata ya ƙare. Kallon sa na ce mai, "Ka ji muryar ta?" Dariya kawai ya sannan ya ce to. Kallon sa ne ganin irin dariyar da yake yi, ya ce mai yake yi, ya ce mai na yi, bari in baka namba ɗinta. Saurin girgiza kai yayi ce, "A'a, kawai ba ni namba ɗinki in tura miki da katin waya ki kira ta." A'a na ce miki, a'a na ce miki, kawai kawo in saka miki kawai. Ni duk hankali na bai sa na gane phone number na ba kawai namba na ba kawai so yake ya ansa bashi ne kawai dan bana son musu da shi. Sai yau na ƙara raina wayan da nake da shi, don kuwa wayo Haidar ya min a lokacin ya amshi phone number na ba tare da na sani ba. Har unguwar mu suka kai ni kafin muka yi sallama ne musu godiya na shige gida. Tadda daɗi ne da securities ɗin shi a compound ɗin gidan mu, hankali a tashi suna kai komo. Shigowa na gidan yasa daɗi tahowa guna da wani irin sauri wanda har sai da ya bani mamaki. Jawo ni jikinsa yana cewa, "Anaya, ina kika je ne nake ta neman ki? Me ya faru da ke?" Na yi mamakin jin waɗannan tambayoyin daga gare shi dan ban taɓa tsammanin zai.
Ban taɓa tunanin zai raga min ba. Hawaye ne kawai ke sauka daga fuska ta, ji nake kamar in zauna in ta kuka har sai na ji zuciyata ta yi sanyi. Kallon Daddy ne nace, "Daddy, dan Allah mai na maka da zafi ne da yasa ka tsane ni, baka sona, baka ƙaunata?" Ajiyar zuciya ya sauke, zuciyarsa tana bugawa da sauri da sauri kafin ya ce, "Anaya, me yasa kike faɗin haka? Kin taɓa ganin inda uba yake tsanar yaransa ko baya son su? Ina son ki, ban tsane ki ba. Kawai ki ci gaba da min addu'a, insha Allahu nan ba da daɗewa ba komai zai zo ƙarshe." Murmushi mai ƙayatarwa na saki wanda ban taɓa sama Daddy irin shi ba. Jan hannuna ya muka nufi cikin gida ta yadda tadda su Maryam muka sun yi jigum jigum a zaune. Suna gani na suka miƙe da gudun gaske suka yo kaina suna faɗin, "Anti, ina kika tafi kika bar mu?" Kallon su ne ƙwalla na zubowa daga cikin idanuwa na ce, "Ai ga nan na dawo, ku yi haƙuri." Na yi mamaki da Daddy bai tambaye ni inda na je ba. Haka suka zauna muna ta hira mu tare har da Daddy shi kanshi. Wani mashahurin farin ciki na tsinci kaina a ciki. Gani ga ahalina cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Kai, wannan wace irin rana ce? Ranar da na yi ta jiran zuwanta, ranar da zan gani tare da Daddy inuwa ɗaya, babu faɗa, ba zagi, balle duka ko kyara. Alhamdulillah kawai nake maimaitawa a cikin zuciyata. Allah na gode maka da wannan ni'imar da kai mini. Sai kusan ƙarfe 12 na dare kafin muka tashi muka nufi ɗakunan mu. Abdallah ya tafi nashi, mu ma muka tafi namu. Muna shiga wanka na shiga, ina fitowa na shirya cikin kayan bacci, riga da wando. Kallon Maryam ne wacce ta daɗe da yin bacci, ko cire kayan jikinta bata yi ba. Bubbuga ta na fara yi ina kiran sunanta, "Maryam, Maryam." Da yake ita irin mutanen ne masu magagin bacci yasa bata farka ba. Da kyar na samu na tashi na canza mata kaya. Sai da na tabbatar ta canza sannan na zo zan kwanta. Faɗawa kan gadon ta ta kwanta a tsakiya. Ce mata ne, "Dan Allah matsa min." Banza ta da ni kamar bata ji me na ce ba. Tsungulinta da na yi ne yasa ta gyara kwanciyarta da sauri gefen ta tana.